Ladies and gentlemen, muna da ita Hajiya Jaririya Bello Matawalle, wife of the Minister of State. Jama'a.
Allah kai wa wannan aure albarka. Allah kai ma ango albarka, kai wa amarya albarka. Allah ka sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya sa abokan arzikin juna ne aka hada, kuma Allah ya sa alkhairi aka kulla. Allah ya sa a ce gare da aka yi, kuma Allah ya kare fitina, Allah ya kare su daga sharrin aljanu da mutane. Karanta Ayatul Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، ويعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Karanta آمن الرسول. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Dole a biki ɗiya mai kirki, zama da ke ba kai ci yaƙi. Samu can kan gida soyayya. A rukun da gaskiya ta da lafiya, cikin ma mai hasken samaniya. Ma a kan so ko a can nahiya, faɗin iya kan
All right, DJ, bring it down. Thank you. Now, this is what's going to happen. Kowa da kowa ya yi clear from that place, please. From the entrance to this place, we've spent more than 20 minutes. Kowa.
Anybody that don't move, stand on their friend.
Family. We are deeply grateful to our esteemed guests who have traveled from far and near to witness the occasion. Your love and support, prayer, and played an important role in shaping this journey. And for that, we sincerely say thank you, and may Allah reward you. A heartfelt appreciation goes to our friends, extended family, and well-wishers. Your encouragement, your contribution, and your sacrifice towards making this day a success will never be forgotten. As we celebrate this occasion, this union, let us remember that marriage is not just the coming together of two individuals, but the merging of two families and strengthening the bonds of love, respect, and unity. Once again, I thank you all for honoring our invitation, and I pray that as you have come to celebrate with us, happiness will never depart from your home. Please relax and enjoy the celebration and join us in making today a memorable one. May Allah bless you, and thank you all.
Yawwa, jama'a, ku tafa ma Hajiya.
Thank you very Much. May Allah bless you too, Hajja Aisha Muhammad Tijani, for that beautiful welcome address. She has said it all.
Yau ta faɗa komai, amma a cikin speech ɗinta na ɗauka za ta ce rice and stew is very plenty.
It's obvious.
Dan tun da muka zo nan muna ta cin abinci har yanzu.
Business aka ce, yanzu Ashraf ya ce ku fito a yi business. Hello, ladies.
Ina
Hello, ladies. You don't want money. You're not even answering me. Hello, ladies. A'a, ba wannan hi ɗin ba naku bane. I have an announcement for you people. So hello, ladies. Now that's what I'm talking about. To a yanzu usually we don't get to see mamannin ango su fito su ce su za su yi kamu. Amma wannan kamun daban ne saboda amaryanmu is just so special, isn't it? She is so special. Mu, our very own special mamannin ango, an gaishe ku specially. Thank you so much for showing our Safiya so much love and showing us that she is home away from home. To in kun shirya, mamannin ango su da kansu za su fito su yi kamun nan ta musamman. Which means, ladies, we're not asking for what? We're not asking for naira, right? What are we demanding? What are we asking for? Pounds and what? Pounds and euros. Okay, because the mothers are coming, they're representing, and this my mummies are not here to joke. Looking at them already, ƙamshin su ƙamshin kuɗi ne. So please remember, pounds and euros, no naira, all right? So mamanninmu, in kun shirya, mu ma a shirye muke. Please, we're waiting for you.
Ma'aurata ku biyu, kukan barkin kujeri. Ango mijin amarya, bikin ku babu ƙarya. Ya ba a
Mamannin ango, an gaishe ku.
Amarya,
Alright. Kun gan smiles ɗinsu kuwa? They were looking at you and they were smiling like, "Wow, these ladies are gorgeous, mashallah." So please, we're not going to take much of our time. You know that our special mothers, mamanninmu, barkanku da zuwa. Hajiya Asma'u is leading the pack. Mama mu, an gaishe ki. Hajiya Asma'u Yari, an gaishe ki. So, beautiful ladies, are we ready? Who is our mouthpiece? We haven't greeted you. Let's show them that we can greet. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's greet first. Honorable Speaker, ina take? Get the mic. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Welcome and welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wuni, sannu da zuwa, welcome and welcome. As you know already, our bride is very priceless.
Priceless and priceless. And when we say beauty, it's like a cliche. So our bride, to top it up, she's the law, the bench, the barrister, the everything you can think of.
And then, like I said, she's priceless. It's an understatement, I mean. So, ba mu so mu ɓata lokaci a nan. So,
we are going to cut it down because we don't have time for it.
So,
okay, cut the story short, we'll go for 250,000 pounds.
Say that again, say that again.
250,000
pounds only, only.
Only.
Capacity, iya capacity. Na gode.
Assalamu alaikum. Barkanku ƙawayen amarya. Barkanku ƙawayen amarya. Kun san amaryarmu kyakkyawa ce, ba na saidawa ba ce. So, wannan kuɗin da kuka faɗa abu ne ɗan ƙarami. Mu za mu iya ninka muku ma wanda ya fi wannan.
That lady behind you. That lady.
Kun san angonmu kuma kyakkyawa ne, ɗan saurayi. Kuma kun sani, kun sani, na gani na faɗa, na gani na faɗa. Mun san da haka, sai rijiya, ita ma son ne ta gani, ita ma take cewa sai rijiya. To za mu ba ku ma abin da kuka ce ma kuna so ma, mun ninka shi ninkin ba ninki ba ninki. Alhamdulillah, za mu ba ku abin da ya fi wannan. To gashi, za mu ba ku abin da kuka ce kuna son nan ma, mun ninka muku shi fa sosai. Ninki ba ninki ba ninki ba ninki. To gashi.
The rest, all of us are baristas here. So,
Kun ga yana da nauyi ko?
Allah ya musu albarka. Allah ya ba su zuri'a. Amin.
Kun dai gani da kan dai da nauyi sun buga mana capacity, capacity iya gaishe ku. Allah ya sa albarka. Amin. Yanzu ƙawayen amarya, will you open or will you not open? Barkanku da zuwa. To, babannin ango, Your Excellencies, an gaishe ku, an gaishe ku ake suke. Ana maganar capacity kawai shiru ake.
Amarya, smile, smile.
Ƙawayen amarya na ma ga shiru suka yi. Her Excellency Hajiya Asma'u, the pride of the moment, our beautiful, our... Do not crowd them. Do not crowd them. Everybody should end it here. Thank you. Please don't crowd them. Thank you. Do not go beyond this.
So yauwa mommy, za ku riƙe juna irin ƴata. Sai ki kalle ta yadda Ke ɗin nan.
Baby ta. My sweet baby.
Yau kin zama amarya.
Haka fa.
Yawwa.
Kamar wasa da wasa.
So please, if you can't see what's happening here, you can watch on the multimedia.
I'm sending you to a beautiful home.
Thank you.
I'm sending you to a beautiful home that's going to be yours till Jannah, inshallah. Inshallah. Please hug mommy. Give mommy that hug. Safiya, hug mommy, hug mommy.
Oga, hannunka.
Friends of the groom, ladies and gentlemen, friends of the groom. Abubakar.
Da shi tun ina karantar da shi har ni zaunar da shi nisa wanda malamin da zai karantar da shi Alkur'ani. Saboda haka a lokacin da za a ce man auren shi ya zo, ina ganin cewa yanki ne daga gare ni, kuma dole ne in hidima akan Abdul Nasir Abdulaziz Yari. Wannan shi ne dalilin da ya sa ni wannan yunkuri na ganin cewa dole ne mu haɗu mu yi masu nasiha kuma mu yi masu addu'a da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su zaman lafiya. Alhamdulillahi, duk wanda ya san Abdulaziz Yari ya san shi, zai shaide shi da yawan karatun Alkur'ani. Saboda haka mu roƙon da muke yi ga ɗanmu shine cewa wasiyar mu shi ma ya koma mai karatun Alkur'ani. Ya ga ɗaukaka da daraja da kurjini da Allah ya ba baban shi, ya san taron nan ba taron shi ba ne, taron mahaifinsa ne. Saboda haka muna fata ya riƙe wannan, da fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a ciki. Ba guri na in yawaita jawabi ba, don na san akwai malamai na su ne za su yi jawabi. Ina godiya ga dukkan malamanmu da suka zo, da dukkan shugabanninmu da suka zo, da dukkan 'yan agajinmu, musamman 'yan protocol da 'yan agaji wanda suka yi tsaye ganin wannan hidima ta samu nasara. Za a ci abinci in Allah ya so, tsarin aka yi ya ishi kowa, za a kai ma kowa a inda yake zaune. Muna fatar a yi haƙuri, ko masu nasihohi za a ci gaba da nasiha in Allah ya so. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shi ma wanda za a ba aure, sai aka ce a zaɓi wanda za a ba aure. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addinin shi da gaske, kila tsammanin ka idan ka ba da diyarka aure ga wani mutum ko sama, to kamar an yi nasara ko da babu tarbiyya. To in babu tarbiyya, aikin banza. In babu addini, aikin banza. In babu kulawa da addininta. Mu duba yan uwa, mu ne subhanahu wa ta'ala ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Hori iyalanka da sallah, kai kai haƙuri akan sallah. Tun malaman duniya sun ittifaki, a matsayinka na mai mata wanda kana kusa da mata, ko yanzu da aka umarni da waya, baka tabbatar da shin sallar isha'i da ta wuce ɗazu matarka ta yi sallar isha'i ko bata yi ba, baka tabbatar da haka ba, Allah zai tambaye ka. Imamu Sha'abi, Allah ji kanshi, an tambaye shi cewa menene hukuncin wanda yana sallah cikin jam'i ko da lokaci, bai wasa, amma babu ruwan shi da matar shi ta yi sallah ko bata yi sallah ba? Ya ce zalika rajulun kha'inun kha'inun kha'inun, wannan mutum maciyin amana ne. To yan uwa, a yi aure, a yi zaɓi auren aure, a yi zaɓi wajen waɗanda za a ba aure, amma kuma mu kula wallahi da tarbiyyantar da matanmu, ilmantar da su, ya matanmu za su yi ta. Shehu Abdullahi bin Fodiyo, jama'a, Allah ji kanshi, cikin Tazyinul Waraqati gashi ya kawo karara: wa'allim nisa'an satarahunna bi an tura ala ghairi wajhin wal akuful qawasi. Kai musulmi, kai musulmi, nan musulmi aka magana, ka koya ma matanka su riƙe jikinsu gaba ɗaya za su yi ta. Ka koya ma 'ya'yanka mata su riƙe jikinsu gaba ɗaya za a yi ta, kar a ga komai na jikinsu in ban da huska da tawuna. Ina kira gare mu da babban murya, tun daga wannan ango ɗana mu da sauran angaye na baya da na jiya da waɗanda ma aka kakanni, to don mu kula da haƙƙoƙan iyalanmu, mu yi ƙoƙari a gina tarbiyya mai kyau domin al'ummar musulmi ta samu ci gaba. Allah sanya albarka ga wannan aure, Allah sanya albarka ga wannan taro, Allah ya sa ya ƙara zama tabbacin samun haɗin kai a jihar mu ta Zamfara, addinance da siyasance, samun diba matsalolin Zamfara. Allah ya albarkaci Zamfara, ya ba mu manyan mutane iri-iri. Allah ba mu ikon a dawo a diba matsalolin Zamfara. Allah sa albarka a cikin
من قبلك وجعلنا لهم أزواجا. رسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan shugabanni masu girma da manyan shehunan maluma da manyan alaramomi mahaddata Alkur'ani mai girma da 'yan agaji da 'yan jarida da 'yan social media da sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce zan yi magana na minti 10, kuma in Allah ya da ba zan wuce ba. Abinda zan fara da shi addu'a: wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Iyaye da suka ba da tarbiyya, tun daga shi mai girma Fara, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma tsohon ɗan majalisa daga jihar Zamfara, tsohon shugaban jam'iyya, tsohon jam'iyya, tsohon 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 ɗan gwagwarmayar shari'a, da iyayen amarya da suka ba amarya tarbiyya, da dattawa da suka ba da haɗin kai wannan ta. Abin da nake so ne magana akan sa ɗan takaitaccen lokacin da nake da shi shine iyaye ku sa ido wajen aurar da 'ya'yanku. Idan ɗanka zai yi aure, kar ka bashi shi kaɗai, ka tabbatar da cewa ka sa ido kai ma domin ganin ya auri mace ta ƙwarai. Idan 'yarka za ka aurar da ita, kar ka barta a yaudare ta kawai da sunan soyayya. A'a, ka sa ido, ka tabbatar da cewa mijin da ta aura ta auri mutumin kirki. Alƙur'ani mai girma Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
La'akari da wannan aya, magabata suna sa ido ƙwarai da gaske akan aurar da 'ya'yayensu. Idan namiji zai yi aure, babban abin da ake buƙata ya samo 'ya daga gida mai tarbiyya. Idan mace za ta yi aure, babban abin da ake buƙata a sama mata miji mai tarbiyya ta addini. Akwai albarka mai yawa da ake samu wajen auren mace mai addini. Ya za mu gane wannan? An samu wani bawan Allah tun yana yaro ƙarami Allah ya masa arziki. Da ya tashi aure sai ya je ya samo ya daga gida mai tarbiyya. Babban GRA ta Madina, a nan ya gina ma wannan baiwar Allah katafaren gida. Aka ɗaura aure, amarya ta tare. Ba a daɗe ba Allah maɗaukin sarki ya azurta amarya da ciki. Nan wannan bawan Allah sai ya ji ana shela a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za a tafi zuwa jihadi. Wannan bawan Allah ya zo ya samu amarya ya ce, to za a tafi jihadi, ni ma zan je. Ta ce, abu ne mai kyau, ina fatan Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Ya ce, ga dukiya na bar miki mai yawa, in Allah ya sa kin haihu kamin na dawo, to duk abin da ya kamata ki yi na baki dama. Wannan bawan Allah ya tafi fagen daga, daga nan zuwa can, daga can zuwa can, bai dawo ba sai bayan shekara 20. Bayan shekara 20 sai ga wannan bawan Allah ya dawo garin Madina. Kai tafiya bayan shekara 20 ka dawo, ni na san da kyar za ka gane anguwarku. Da tambaya wannan bawan Allah ya fito daga ɗakin matarsa, nan take hankalin sai tashi, ya ce wannan matashi ne. Kamin a ankara wannan soja ya durƙo daga kan doki, kokuwa ta rukuni a tsakaninsu.
وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, masu girma iyayena malamai da ke tare a wannan guri, masu girma shugabannin wannan ƙasa da ke kan wannan babban tebur, sanatoci, ministoci, duka ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ina maka murna bisa wannan jama'a da ka tara domin bikin Nasiruddin, ɗaurin auren Muhammad Nasiruddin da za a yi gobe. Aka yi wannan taro don a taya ka murna. Muna fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da alkhairi. Da yake lokacin bayi da yawa, kuma na fuskanci duk malamai in sun tashi suna magana ne akan hidimar aure. Da yake aure, maganar auren ne ta tara mu, to amma ni bari in ɗau wata hanyar gajeruwa insha Allah. Mu'az Bin Jabal, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya ce mun, "Ya Mu'az, ya kai Mu'az, ina sanar da kai ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma duk lokacin da za ka yi magana ka yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya, kuma ka riƙa cika alkawari, kuma ka bayar da amana zuwa ga masu ita, kuma duk abin da yake ha'inci ne kada ka yi shi, kuma ka riƙa jin tausayin maraya, kuma ka riƙa tsare haƙƙin maƙwabtaka tsakaninka da maƙwabtanka, kuma ka riƙa gintse fushi a lokacin da aka baka haushi, kuma in ka zo za ka yi magana ka riƙa tausasa magana."
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.
الله أكبر. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma manya-manyan baƙi mahalarta wannan taro mai albarka, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdulaziz Yari, Marafan Sokoto, Shatiman Mafara, da ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki yake wa bawa, kuma in ya mishi yakan ƙara mishi, akwai godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Irin wannan fuskoki da ka tara, gwamnoni masu ci irin gwamnan Sokoto da sauran gwamnoni, minista na tsaro, 'yan majalisa, sanatoci, ba ma wannan ba, akwai kyakkyawan zaton mai girma shugaban ƙasa ya iya halartar wannan ɗaurin aure. Muna fata Allah ya tabbatar da haka, Allah ya kawo shi lafiya, a ɗaura auren cikin ƙoshin lafiya, mai da kowa gida lafiya. Ina maka addu'a kuma ina ƙara jan hankulan manyan ƙasa, ina ƙara jan hankulan shugabanni da Allah ya ba jagoranci. Duk wanda yake son Allah maɗaukakin sarki ya yi murna da shi, ya yi farin ciki da jagorancin da Allah ya bashi, ya yi murna da arzikin da Allah ya bashi, to in Allah ya yi maka ni'ima, ka bi hanyar da Allah ya ma ni'imar nan ka gode mishi ta hanyar da yake so. Alamar da za mu gane wannan auren in Allah ya yarda aure ne da akwai albarka a ciki, daga alamar tarurruka na bukin auren, somawa da sunan Allah, a haɗu a gode wa Allah ta hanyar da ya dace, alama ce da muke kyautata zato auren zai ƙara albarka mai yawa. Yana da bambanci da sauran manya da Allah ke ba su dama in za su aure da 'ya'yansu, Ko 'ya'yansu za su yi aure, irin wannan taro suke yi ko akasinsa? To ya kamata ku yi koyi da wannan bawan Allah. Kuma mun ƙara gane makalkalewa Alƙur'ani da ya yi da yawaita karatunsa na Alƙur'ani, ba kawai ya tsaya a haka ba, a'a.
Zamfara baki ɗayansu. Sheikh Abdullahi Bala Lau, za ka taimaka mana wajen isar da wannan.
Alhamdulillah, Allah ya sanya albarka. A madadin shi His Excellency Deputy Governor Malam Akala da kuma sauran maluma na jihar Zamfara, muna miƙa wannan kyauta ko wannan hadiya Alƙur'ani mai girma da sunan Allah mai rahama.
Muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Insha Allah za a halarta masa. Jazakallahu khairan.
Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد. ‘Yan uwa kuma da manyan malamanmu da almajirai da agaji da duk sauran waɗanda suka saka hannu ganin wannan taro ya kawo ga matsayin da yake a ciki a yanzu. Aikin da aka bani bai da wahala, amma kuma babba ne, saboda faɗa Allah maɗaukakin sarki: "Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid." Wannan hoɓɓasa da aka yi ganin cewa an zo an tunatar da yara da mu abinda an wajibinmu a cikin wannan mu'amala, aiki ne babba wanda ya wajabta a yi godiya bisa ga zambiyar da aka yi zuwa ga wannan bagire, ganin cewa an halarci wannan taro kuma da izinin Ubangiji an yi wannan ɗaurin aure. Ina godiya sosai musamman ga mataimakina wanda shi ya yi ƙoƙari ganin cewa ƙirƙiro wannan tunanin na wannan haɗuwar keɓance, ya kuma tuntuɓi sauran shugabanni kuma aka amince da haka. Muna roƙon Allah ya haɗa mu a lada gabaki ɗaya. ‘Yan uwa, kamar yadda aka yi nasihohi, muna da aiki Sashen mu zuwa ga sashe, musamman ga mai magana na ƙarshe, cewa mu kalli kawunan mu, mu kalli amanonin da Allah ya ba mu sashen zuwa ga sashe, mu kalli nauye-nauyen da Allah ya ɗora mana, mu yi ƙoƙari iyakai mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an. Malamai, almajirai, shugabanni, kowanne mu Allah ya samu mu makiyaya, kuma dukkan mu Allah zai tambaye mu akan abin da Allah ya ba mu, mun yi ko ba mu yi ba. Fatan da muke yi, Allah shi ba mu ikon yin abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Wannan ƙasa ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa wata wuce wata ƙasar da ake kira Najeriya. Idan kana son ka gane cewa wannan ƙasa ita taka, to ko nan Nijar, ka je Kwarni ba ka da passport, za ka gane cewa wannan ƙasa ita taka. Ita da ka yawo ba ID card ba passport. Amma ka je Kwarni ka ce kana son ka ratsa ka wuce, to dole sai ka kawo takardar shiga ƙasa. So wannan ƙasar da Allah ya bamu, ya kamata mu girmama ta, mu azzama ta, sannan mai duk abin da ya kamata domin ta zauna lafiya. Idan ta zauna lafiya shine zaman lafiyar mu. Idan ta zauna lafiya shine zaman lafiyar addini. Idan ta zauna lafiya shine zaman lafiya samu. Yau wannan ya zama tarihi. Shekaran jiya sai wani ya ce man takin zamani ya ta'azzara, ya yi kaza. To shi ke na kai ne ka ji magana takin zamani. Ya ce me matsala? Ba an ba 'yan kasuwa dama? Ya ce akwai matsala. To shi ke nan je abu an ce to ai taki ya wuce don an fara girbi yanzu. To shi kenan, ba matsala. Yaushe ya kamata a kai taki? Aka ce to taki inda zai amfani ga al'umma cikin watan 4, sai ce tun cikin watan 2 za a kai taki. So irin waɗannan abubuwan na shugabanni, irin in kana kusa da su kana magana, suna faɗa maka matsalar su da ko rashin sanin su ga al'amari, so irin za ka gane da al'amura su. Amma a lokacin da kake nesa ka yanke hukunci, musamman 'yan yaran waɗanda ƙanana ƙanana ke irin wancan abin da aka yi, sai a yanke hukunci kai sai a yanke kan kowa ko a iya bin mutum ayarin nan daga nan zuwa mu cikin jahannama gaba ɗaya, shi ke na sallama irin wannan abubuwan. Saboda haka akwai buƙatar da mu tashi tsaye kuma wani gehe mai addu'a, Allah ya kawo mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa Najeriya, kuma Allah shi taimaki shugabannin ta yin abin da ya kamata wanda zai taimaki al'umma wannan ƙasa da ƙasa gabaki ɗaya. Wannan al'amari da aka yi na kara da zumunci, ina roƙon Allah ya saka gaba. Wanda abin da zan ce illa Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah madauki sarki ya bar wannan zumuncin, kuma Allah shi samu yi wannan abin domin ya gama da shi. Ina godiya ƙwarai da gaske ɗan uwana, musamman da girma Sanata Ahmed Sani Yarima Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da mai girma tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, da mai girma minista na tsaro, da yayana tsohon gwamna na Borno Sanata Ali Sharif, da ambasada kuma tsohon minista Bashir Yuguda, da mataimakin gwamna Mahmud a Muktar Ahmad Anka, da abokanai na, malamai na duka dai, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah madaukin sarki ya sa an muku da alheri, da masu martaba sarakuna duka tun da aka fara suna nan, kuma kullum ana cikin magana gani a za a yi. So muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah madaukin sarki da kuka iso lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan bako da za mu yi, ina roƙo ga mu mutanen Zamfara, ya girmama mu, ya girmama mu, domin a zaman shi shugaban ƙasa shekara 2 da watanni, wani ya aiko man text cewa bai taɓa zuwa ɗaurin aure suna takanas ta Kano ya taso ya an ɗauko jirgin gwamnati an ƙona mai don wani dalili ba, ba a buɗe aiki ba, ba wani abu, ɗaurin aure ɗai. So ya girmama ku. So Hal jaza'ul ihsan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi in ina zuwa kawai daga cikin sai ka bani wuri.
Jama'a, ana lafiya ko? To mun gode Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullah. Kace ina motar mu?
Wannan malam dama waye yake cewa wai gemun nan na malam? Eh, waye yake cewa?
Mu dai Almansur. Almansur mun shiga.
Mun shiga. Almansur babu gwada.
Ga gida.
Mana da yawa.
Ina da kura?
Yana airport. Yana airport.
Just follow convoy. Ta gaza ka zo man da 'yan mahara. Amma ban
How do we get it?
Oh, yeah. We slept here. Hey.
Ka kyauta.
Na ce musu, shin ba zan nuna muku waɗansu mutane ba? Ga wani gida, wata mata mai
Karanta Alkur'ani mai dace
Koma gida lafiya. Kuma muna fata
Kuma kada wani ɗan agaji ya karɓi takalmin kowane babba.
Kowace ina fito daga duk
Muna ƙara gaya muku.
Ya ka kalli arewacin Najeriya, kai ya haɗu kenan?
Ka bar shi da takalmin shi ko ka bar shi da takalmin yaron shi ya karɓi takalmin shi.
Alhamdulillah, ai
In haka za su ce ba ga takalmin wani ba.
Irin su ci kowane ka gane ko?
Wannan kuma Shi ɗan agaji ya kuka da kai.
Za ka wannan Wannan da APC, kowa yanzu ya Saboda shi jagoran ɗaurin auren na kowa ne.
Wassalamu alaikum.
Ai baka faɗe shi.
Eh, Abdulaziz Yari. Ka gane? Marafan Sokoto shi na kowa ne, ya haɗa kowa irrespective kowane party.
Gane sai za ga cewa kowa ba ta ɗaura aure irin wannan ba gani. Kana ganin Kaduna ta gyaru, ya sa an gyara Kaduna. Amma nan mun ga tun da muka shigo mun ana ta gyaran titi, posta ga tan taya ta kama ko ina. To sai mu ce alhamdulillah.
To ya ka kalli salon tafiyar gwamnonin arewacin Najeriya, musamman na su haɗa kai domin samar da ingantaccen zaman lafiya a arewacin Najeriya?
To masha Allah, abin da muke kira kenan yanzu kowane gwamna, especially North West.
Nahiya daban-daban a cikin Najeriya. Saboda haka wannan duk wani abin da wani ɗan adam zai misalta, wallahi ya wuce iyaka, iyaka adadin abin da Allah ya sa ijiya ka ta gani ko kuma kunnen ka ya saurara. Saboda haka mun tabbata Shefi jagora ne na tafiyar siyasa a Najeriya. Ba mu cewa jihar Zamfara, wannan ya wuce magana jihar Zamfara, abu ne wanda ya haɗa ƙasa. Allah saura da mai muna fatan waɗannan yara, Ubangiji Allah shi musu jagoranci, ya shirya su, ya ba su zuriya ɗaya. Kuma muna fatan duk wani wanda ke da irin wannan tunani, Allah ya jawo hankalin shi, shi abin da ya dace zuwa ga yi ga shehi yau ya tabbatar da yana zaune lafiya da al'umma. Assalamu
Sunanka ta gaba.
Ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ya ka kalli ɗaurin auren 'ya'yan Abdulaziz Yari?
Malam Bahaushe ce hajji babbar rana.
Duk wanda ya zo ya halarci wannan
Bayan
ya ga abin da ya sha mamaki.
wannan rana da irin darajarta da kimarta a wurin kowane musulmi.
Ba wai na a yi mamakin abin da aka gani al'ummar da an tara suka zo domin su tara wannan jagora namu, wannan biki da Allah Allah gwada mu
Har yanzu wannan masallaci mai albarka, masallacin Sultan Bello, masallaci ne da dukkan musulmi da ke arewacin Najeriya
dan ɗan shi namiji aure ya kai shi gidan auren shi.
yake alfahari da wannan babban makaranta, babban majalisa ta Sheikh Abubakar Mahmudu.
Kuma wannan aure fatanmu Ubangiji Allah ya ba Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya zama muna alheri nan gaba fiye da abin da muka gani da
Allah ya gafarta wa malam. Allah ya sa ya huta.
Kasancewar bakon al'amari ne ga su ma'auratan, ta wace hanya za ka ba su shawarwari?
Shawara ta ga ma'aurata ita ce su yi haƙuri, don duk abin da za a yi, da zarar aka ce aure ya riga ya haɗu, zama ne na har abada, sai dai in halin zama ya gitta ba mu iya hanawa.
Lokacin da aka shigo garin Kaduna, saboda wata munasaba da ta haɗa idan an zo wannan masallaci
Amma dai shawara ta gare su ne a yi haƙuri.
kuma yi addu'a.
Idan an yi haƙuri, insha Allah za a ci nasara abin da aka sa gaba.
Mai addu'a suka tsara rayuwarsu wurin hidima wa addini da kuma al'umma. Munasabar da ta haɗa mu yau bayan sallar Juma'a mai albarka, akwai ɗaurin aure ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma jigo a cikin jagorori na siyasa na wannan ƙasa.
Shi mutum ne mai alhairi. Duk mutumin ko da hidimar shi ta tashi, jama'a suka taru, ba a mamaki.
Da girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar,
Muna fatan Allah ya sa a yi bikin kowa ya koma gidan shi.
Marafan Sokoto, Shettiman Mafara.
Sannun ku dai. Ya gajiya? Ya fama?
Ayo to.
Allah ya yarda. To ya ake ciki? Ba a samu shiga ciki ba. Ranka ya daɗe, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tattaki tun daga ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara ta jihar Zamfara domin halarta wannan gagarumin ɗaurin aure na ɗa ga Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Ta wace hanya za ka bayyana mana irin yadda kake ɗauke da farin ciki a wannan rana?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم. Da farko dai ina yi ma Allah godiya, ina miƙa kyakkyawar godiya ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana, ranar da za mu bayyana da farin cikin mu ga ɗan uwanmu, jagoranmu, kuma shugaba a gare mu mai tausayi ga al'umma. Wannan shine Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, ya nuna muna ranar auren yaron shi na fari, wanda mutanen Mafara ko ban san ko ina ba, mutumin Mafara dai ba magana gayyata ko a ce zo ka ji. Wajibinmu ne, tilashinmu ne mu zo mu nuna farin cikinmu, domin duk wanda ya zo nan, ni a gani na mu ya rako, mu ya zo ya taya murna dan bikin namu ne kuma mu muke da shi. Fatan Ubangiji Allah ya Sa wannan taro da aka yi, Allah sa yi lafiya a ƙare lafiya, kuma wannan aure da za a kulla, Allah sa zama sanadiyar shiga aljannan ma'auratan da waɗanda suka haɗa auren da mu da muka shaida auren. Allah ka sanya mu cikin rahamarsa kuma ya tashe mu ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah.
Suna da adar suna.
Sunana Hassan Bello Talata. Na gode.
Sai Hajara ta ce, ya kai Ibrahim, yanzu Allah ne ya umarce ka ka zo
Wannan ba ƙaramin abin godiya ba.
Ya ka kalli Abdulaziz Yari a arewacin Najeriya, musamman a Najeriya a jam'iyyar APC?
ka ajiye mu a nan? Ya juya yana kiransa, ya Ibrahim, ya Ibrahim.
Eh to, ni in ka ce a kalla maybe in ƙiyan adalci, saboda mutum bai wasu kai ne.
Annabi Ibrahim bai juyo ba. Sai ta ce, Allahu amaraka bi hada?
Wannan tambaya kamata in ce wani aka yi mai ita daban, amma duk wanda ya zo nan ya tabbatar cewa Abdulaziz mai capacity ne a arewacin Najeriya.
Yanzu Allah ne ya ce ka zo ka ajiye mu a wannan dokar da ba kowa? Sai ya daga kai ya ce mata na'am.
Ba ni kaɗai ko kana sun ambata cewa duk arewacin Najeriya ba wanda ya capacity na Abdulaziz.
Ta ce to in dai Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan, mun dogara gare shi, ba zai cutar da mu ba.
Kanawa da kansu.
Annabi Ibrahim lokacin da matarsa Hajara ba ta kallonsa, sai ya juya ya kalli ɗakin Ka'aba lokacin ba a ɗakin Ka'aba ba.
So kaga don na ji an ce shi kaɗai da in ya fita jam'iyya yau mai girma yana ita ko a ƙasa.
Amma Allah ya bashi umarni zai dawo da gida sai ya daga hannu ya addu'a.
Na ce duk shekaru ya ce duk shekaru yana taka har Zamfara ƙasa don ɗaya roƙi mana ya dawo cikin jam'iyya.
Ya addu'a, ya nemi Allah ya sanya albarka zuriya
To da ana cewa babu jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma gashi an zo an iske jam'iyyar APC a Kano bana. Me za ka ce akan wannan?
A'a to, kaga ban taɓa sanin na farko dai ban san lokacin da an kai babu duniya ba. Balle ko an halicci mutane a cikin duniya. Balle ko a ce na san lokacin da za a yi ya duniya za ta zama in babu mutane. To haka ne yanzu cikin jama'a nake ban taɓa sa rai a ce maka wai babu ya jam'iyyar APC jihar Zamfara. To ban sani ba gaskiya wannan ba.
Me fata alheri ga ma'aurata?
Fata ta gare su shine su yi ƙoƙari su yi koyi da iyayensu.
Ya ce, ya Allah, ga sashin iyalai na, iyalin mu mun ajiye a wannan ya rabbana, ya Ubangiji, yana ɗaya daga cikin sunaye da yake kiran Allah.
Zaman kaɗan wani ba shi ne kana wani. Ko sahabi ya hika inda baka yi halayya irin tashi ba, baka yi abin da ya kamata ba za ka. Don haka kawai kira na ko shi gare su ne su yi ƙoƙari suna da gani samun arziki irin wannan wanda wannan bayan Allah suka yi tun daga shugabansu shi Yariman Bakura, Alhaji Ali Sani, Mahmud Aliyu Shinkafi, a shi Marafan Sokoto Abdulaziz Abubakar, Minister Defense State for Defense Matawalle, da sauran na tare da su mataimakansu duka, da sauran manyan-manyan muhimman mutanenmu da sarakunanmu da malamanmu na addini da kuma na shugabanci daban-daban.
Ko rabbana, rabbana, sai Allah ya ansa maka addu'a. Saboda haka ya Allah, muna roƙonka ka ansa mana addu'o'in mu, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Saboda haka wannan bawan Allah Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, na ajiye sashin zuriya na a garin Makka da ko noma ba a yi. Ya Allah, na ajiye su ne don su Allah ka sanya zukatan mutane daga ko'ina a duniya ya riƙa kaiwa da kawo, yana dawowa gari. Ka azurta su da 'ya'yan itace, ka azurta su da abinci, ka azurta su da kaza, ka azurta su da kaza. Sai Allah ya ansa addu'arsa. Ina Hajara, matan Annabi Ibrahim, gata da ɗanta Ismail a Makka ba kowa.
Wannan su yi ƙoƙari su yi abin da ya dace, su yi koyi da iyayensu.
Annabi Ibrahim ya kawo su ɗan guzuri a gari ya koma.
Sun dai ga al'umma ban taɓa sa rai ban tunani nan kusa-kusa duk wani wanda yake ɗan shekara 30 ƙasa bai taɓa ganin wani aure da aka yi a wajen jiha wanda ba a taɓa yi ba, wanda ya haɗa mutanen da ake haɗa yau.
Yana wucewa bayan ya tafi, sai da Hajara abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare, tana neman taimako ta rasa yadda za ta yi, ta kai ta kawo ɗanta na jin kishin ruwa, ta kai ta kawo ɗanta na jin kishin ruwa.
Nan wurin ba a yi komai ba kenan.
Can a wannan lokaci sai ga mala'ika
Ana ci ana buƙatar tarbo wayansu su zo. Su wannan ba ƙaramin abin alfahari ba. Don haka su yi ƙoƙari su koyi da iyayensu.
Muna godiya.
Wannan shi.
inda yaron ke zaune ga cewa shi kenan al'amarin ya Fir'auna sun
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Abba Atiku Shinkafi, tsohon sakataren na Shinkafi Local Government.
Na'am, gashi kana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ba damar halarta wannan gagarumin ɗaura aure na ɗan Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Ko ta wace hanya za ka bayyana mana irin farin cikin da kake ɗauke da shi kasancewar ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan biki?
Alhamdulillah, mu mutanen Zamfara, ba ni ba, muna cikin farin cikin da bai misaltuwa. Saboda kasantuwar gayyata biki namu ne, kuma Najeriya gaba ɗaya da wasu makwabtan ƙasashenmu sun zo wajen hidimar bikin ɗa ga jagoranmu na tafiyar siyasa ta Zamfara, Sanata Alhaji Yari Abubakar Marafan Sokoto. Saboda hakan ga alhamdulillah muna kowa barka da arziki na shigowa wannan wuri bisa ga farin ciki da duk wani wanda aka ce ma wani babba Najeriya yana wannan wuri ya zo wajen tamama bikin hidima ƙane ɗan uwa Masoyi na mai gidanmu.
Wane fata kake ga su ma'auratan?
To, alhamdulillahi, kowa ya san wanda ya haifi angon nan, kuma ana kyautata zaton ya biyo halin shi, wanda yake ko ka ɓata mai rai duniya ba ka iya gane ɓacin ran shi. Diya da ka cuce ba za ka iya gane ya yi hushin ka cuce shi ba. So kuma shi ma muna kyautata zato tun daga abokanin shi suna yabon halayyar shi da irin yanda yaka tahiyar da al'umma na zamantakewa. To muna fatan zai riƙa wannan amarya kamar yadda ya tashi gidansu ya gadi zamantakewa aure. To muna ma kyautata zaton ya wuce abin da ya gada.
Muna godiya ranka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ganin yau duk wanda a ɗan Zamfara ko Najeriya baki ɗaya, masoyin mai gidana Distinguished Senator Abubakar Shettima Zamfara, Marafan Sokoto, yau yana cike da farin ciki. Domin ya ga yadda al'ummar Najeriya ke nuna mashi ƙauna. Kana ganin kowace jiha ta yi nata poster da hoton shi, ana nuna ana maraba da shi, ana nuna an ji daɗin shi, an nuna an san amfanin shi a Najeriya baki ɗaya. Wannan ba ƙaramin abun jin daɗi ba. Tun lokacin da shigo cikin murna nake har bisa ga yanzu. Ina gaya maka ni ko kwanan ƙwarai saboda jin daɗi da abun da gani mutanen arewacin Najeriya da Najeriya sun nuna mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Wannan ya nuna cewa ƙoƙarin da yake na mutunta al'umma da taimaka ma al'umma ya yi tasiri ga Najeriya baki ɗaya.
Ta wace hanya za ka ba su ma'auratan shawarwari?
To, shawarar ma'aurata dama guda ɗaya ce. Ko yaushe ya kai aure, abin da ake cewa a yi haƙuri. Domin shi aure dama haƙuri shi ne tushen shi. Sannan kuma shi yaro muna baya shawara, ya gado halin mahaifin shi. Mahaifin shi kowa ya sani bai taɓa jin kansu da iyalan shi ba. Sannan lahiya da mahaifansa, shi yaro ko shi ma ya koyi da abin da mahaifin shi ke yi. Hakan ga wannan aure muna masu fata Allah ya ba su zama lahiya, ya ba zama ɗaya.
To, muna godiya.
Talatan Mafara, Sadaukin Mafara. Ɗaurin aure, alhamdulillah, ya nuna uban angon mutum ne na mutane a Najeriya. Ba Najeriya ba, har da ƙasashe na makwabta. Domin mu da yan uwa ne mutanen Mafara, mun san kowa ashi, mun san kowa ne shi. Ya yi alheri ka gode, ya ƙara maka alheri. Ka zage shi ya maka alheri, ka ƙara magana kuma ya ƙara maka alheri. Saboda ba Mafara ba ko Zamfara, ni ban san wanda a maƙiyi gare shi ba. Kowa ɗan uwa ne, kowa masoyi ne. Akwai alharan da yake yi sama da shekara 10 yanzu na rabon abinci da ya ɗauko yana yi gida-gida. Dukkanin mutanen da a cikin kwamitocin nan yana gaya masu, duk wanda ya ce wanda ɗan wannan jam'iyya ne ko wannan ɗan wannan jam'iyya ce, Allah ya san mashi, Allah ya san mashi. Gida-gida ake bi, wanga gida aje nan buhun masara, nan buhun shinkafa guri, nan buhun gero ko buhun dawa, duk abin da ya sauƙaƙa. Yanzu daga baya cikin sati 2 ɗin nan mun ga tireloli da ya kai na semovita a jihar Zamfara, ya ce a raba ma masakai waɗanda ba su iya sarrafa masara ko dawa ko shinkafa. Wannan ba ƙaramin taimako yake. Saboda haka fatan muka yi mashi, Allah ya ƙara saka mashi alheri. Kuma wannan taron ɗaurin aure da aka zo, Allah ya sa a yi lafiya, kuma Allah ya sa a wanye lafiya. Kuma shi mutum shi ke sai da kai ne. Kun dai gani, kuna dai ganin abubuwan da kuke gani. Yanzu muke maganganu da mutane nan suna ce muna an je Sokoto da Kebbi an ɗauko motoci, ana zuwa Zamfara ana cikowa, ana ɗaukowa, har yanzu a gama samun mutane. Na ce na yi magana da wasu mutane wajen su 65, sun ce muna yau tun da asuba suna nan sun hawo mashina. Wannan ba ƙaramin godiya ba ne. Abin da muka gaya ga shi jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, ya ƙara yi ma Allah godiya ga wannan al'amari da Allah ya yi mashi. Ya ƙara godiya kuma Allah shi ƙara ɗaukaka. Mu mutanen Mafara muna godiya da Zamfara da wannan taro da aka yi. Mu mutanen Mafara da Zamfara mu aka yi. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya, kuma Allah ya sa mu wannan aure albarka, Allah ya sa mashi albarka, Allah ya sa mashi albarka. Assalamu alaikum, ina godiya ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, farko za mu so sanin sunan da mukami.
Sunana Alhaji Sanusi Mai Goro, APC Chairman, Talatan Mafara Local Government.
Kana ɗaya daga cikin dandazon al'umma da Allah ya ba ikon halarta wannan gagarumin ɗaurin aure na ɗa ga Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Ko ta wace hanya za ka bayyana mana irin farin cikin da kake ɗauke da shi, kasancewar ka ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan ɗaurin aure?
To wannan dai ɗaurin aure, tsakani da Allah, a duk Najeriya a yi farin ciki ne, saboda shi wannan yaro shi a ɗa na farko wanda shi Allah ya fara gwada mana mun wanke cikin wannan gida namu, gidan Abdulaziz Yari. Don haka muna murnar wannan, kuma muna fatan wanda an ka to lahiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Na'am. Wace shawara za ka ba su ma'auratan?
Shawarar da za ni ba su su ma'aurata, ita dai mace ita Allah ya azama biyayya. Don ga aure babu abin da ya kai mace ta bi mijinta. Ta tsaya ta bi mijinta kai da ƙafa, za ta samu tsira duniyarta da lahirarta, kuma za ta tsirar da uwayenta insha Allah.
Al'umma sun zo taya ku murnar wannan rana. Ko wace fata kake musu?
To ina yi musu fatan alheri. Kuma muna godiya sosai. Kuma mun yini cikin farin ciki tun jiya, kuma yau ma mun yini cikin farin ciki. Kuma muna fatan waɗanda zo jihohi daban-daban na Najeriya, jihohi 36, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
To muna godiya ranka.
Na gode, na gode, na gode.
Chairman party na garin Talata Mafara lokacin.
A wise? Ranka ya daɗe, za mu so sanin sunanka.
To, sunana Surveyor Abu Abubakar Mafara, wanda aka yi sani da Abu Salami, retired Surveyor General kuma former chairman na Talata Mafara Local Government 1997 zuwa 1998.
Na'am, kana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ba ikon halartar wannan gagarumin ɗaurin aure na ɗan Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Ko ta wace hanya za ka bayyana mana irin farin cikin da kake ɗauke da shi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah abin godiya, kuma muna gode wa Allah koyaushe. Wannan biki namu ne, nawa ne, kuma wajibi ne mu halarci wannan irin wannan taro. A jiya da yardar Allah ma shigo convoy na su Bello Babawo, mu ne muka wuce ke da first consignment na iyalan shi mai girma distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar. Muka iso da su a Kaduna lafiya tare da su Bello Babawo. Sannan kuma aka kai mu masauki muka sauka. Yanzu kuma gashi Allah ya gwada mana lokacin da za a yi wannan ɗaurin aure a wannan masallaci na cikin garin Kaduna. Ga mu mun iso, muna ma ango da amarya da mutane suka zo daga ko'ina na ƙasar nan Najeriya, ba ma Zamfara kaɗai ba. Allah shi masu albarka, Allah shi sa a yi lafiya, a ƙare lafiya, kowa ya koma gidan shi lafiya. Wannan biki muna murna, kuma mu uwaye ne, ni uba nake
da wannan. Honorable, kasancewarka tsohon ɗan siyasa kake, ya ka kalli Abdulaziz a wannan rana a matsayin nauyin shi a arewacin Najeriya ko a Najeriya?
To, alhamdulillah, lalle kamar da kace ni tsohon ɗan siyasa ne. Ni Abu Abubakar mai bugun penalty ba bola. Zan ko zaɓen Allah wanda mala'iku na zaɓa 1997. Shi a kirari na aka yi kuma ɗan Galadima na Mafara. So da haka wannan biki namu ne kuma siyasa tamu ce, insha Allah.
Ranka ya daɗe, farko za mu so sanin sunan.
Sunana Injiniya Kabiru Muhammad Mafara.
Kana ɗaya daga cikin muhimman jama'a da suka taso tun daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara ta jihar Zamfara zuwa nan a jihar Kaduna domin shaidar ɗaurin auren ɗaya daga cikin ɗiyan da Allah ya albarkace ku da su. Ko ta wace hanya za ka bayyana mana irin yadda kake ji a wannan rana da Allah ya sa ka shaidi ɗaurin auren wannan bawan Allah?
To, alhamdulillah. Abin da zan ce, alhamdulillah alladhi hadana li hadha ma kunna linahtadiya lawla an hadana. Wato, ba ni da wasu kalmomi da zan iya amfani da su wanda za su iya nuna ainihin ɗimbin farin cikin da ke cikin zuciyata saboda abubuwan da suka faru a wannan wuri, sai dai mu ce alhamdulillah.
Ta wace hanya za ka ba su ma'auratan shawara?
To, alhamdulillah, zan ba shawara kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, "Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. In khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum." Wato ku ji tsoron Allah akan iyalanku. Idan kun kasance ba za ku iya yin adalci, ku tsaya a ɗaya. A ɗayan ma dole a mai da hankali a yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a cikin
Ina ba su shawara a kan su yi haƙuri da juna, su yi haƙuri da juna, su yi haƙuri da juna, kuma su yi tsoron Allah a kan mu'amalolin da za su tsakanin su.
Na wani fata kake ma baƙi da suka zo daga sassa daban-daban na wannan ƙasa?
Baƙin da suka zo daga sassa ko ina a cikin Najeriya, abin da ce musu, muna fatan duk wanda ya zo daga nesa ko daga kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya saka masa da kyakkyawan alheri, ya ba mu aljanna firdausi.
To muna godiya.